Yau ake fara wannan aikin, za a fara yi, ana yi, ana yi tsawon kwana 15. Ran 15 za ka yi hatima. Ran 15 za ka yi hatima. Ran da ka yi hatiman nan za ka yi la ilaha illallah 100. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A yau 1 ga watan Sha'ban, hijira 1447, wanda ya yi daidai da 20 ga watan ɗaya, shekara ta 2026 kenan. Sanarwa ta gabata a cikin channel ɗazu cewar akwai wani aiki da ake fara shi yau 1 ga watan Sha'ban, kuma muhimmin aiki ne. Saboda haka ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya aiwatar da wannan aikin. Yau ake fara shi, kuma aiki ne da Imamu Sharji ya faɗi cewar wato wanda duk ya yi shi da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk abin da ka roƙa, duk abin da ka roƙa, insha Allah za ka ga gaggawar ijaba a cikin aikin. Eh, za ka ga gaggawar ijaba a cikin aikin, duk abin da ka roƙa. Yau ake fara shi. Daga sanda ka ga bidiyon nan a yau ɗin nan, kowane lokaci za ka iya yin shi zuwa har dare. Insha Allah za ka iya farawa. Yadda aikin yake shine farkon suratul Dukhan zuwa faɗin Allah rabbukum wa rabbu aba'ikumul awwalin, nan ake karantawa. Wato suratul Dukhan zaka faro daga farkonta, bismillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, fiha yufraqu kullu amrin Hakim, amran min indina inna kunna mursilin, rahmatan min rabbik innahu huwas samiul alim, rabbis samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Iya nan waɗannan ayoyi, ina ga ayoyi ne guda takwas, aya takwas kenan. Su ne za ka yi wurdinsu kullum daga yau. Kullum daga yau za ka yi wurdinsu ƙafa 15, 15, 15. Kullum za ka yi 15 daga yau zuwa yaushe? Zuwa 15 ga watan Sha'ban. Ran da aka ce yau 15 ga watan Sha'ban, in ka yi, ka yi hatma. To amma ran 15 ga watan Sha'ban ba so 15 za ka yi ba, za ka yi so 30 ne. Kullum tun daga yau zuwa 15 ga Sha'ban za ka yi sha biyar biyar, 15 15. Amma ran da aka ce ran ƙarshe, ran 15 ga watan Sha'ban, ran da za ka yi hatma, to za ka karanta 30, ma'ana so 30. To ran da ka kammala ranar 15 ga watan Sha'ban, so 30, za ka biya so 30, to sai ka karanta hailala ƙafa 100, la ilaha illallah, la ilaha illallah ƙafa 100, sai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane iri, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Fatihi lima ughliqa, ko kuma salatun nari, ko kuma salatul Ibrahimiyya, duk wanda kai sai kai ƙafa 100, eh, ko ƙafa 10, duk yayi. To daga nan sai ka roƙi duk abin da kake so. In Allah ya yarda, abin nan da ka roƙa za ka ga gaggawar ijabarsa. Abin nan da ka roƙa za ka ga gaggawar ijabarsa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A lura, aikin nan kamar yadda muka sanar a channel, yau ake fara shi, 1 ga watan Sha'ban yau. 1 ga watan Sha'ban, hijira 1447, sannan 20 ga watan ɗaya yau, shekara ta 2026. Yau ake fara wannan aikin, za a fara yi, ana yi, ana yi tsawon kwana 15. Ran 15 za ka yi hatima. Ran 15 za ka yi hatima. Ran da ka yi hatiman nan za ka yi la ilaha illallah 100, za ka yi salatin Annabi 10 ko ƙafa 100, da abin da kake so ka roƙa da gaggawa za ka ga ijabar wannan aikin. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalam.